Jama'a, kun san wani abu? Wai ƙungiyar Human Rights wai ta kira wa'innan ƙasashen Mali da ita da ƙawayen juyin mulkin ta Nijar da Burkina Faso wai a matsayin masu gallazawa al'ummarsu. Kun san abin da yake faruwa? Wai tun bayan ta'addancin da aka kai a Mali, aka yi sani aka kashe ministan tsaro na ƙasar Mali, wai abin da ita ƙungiyar Human Rights ta ce, wai a nan take sojojin Mali da haɗin gwiwa da na Rasha da suke a nan Afirka, da suke a cikin wannan base ɗin sojojin Rasha da yake cikin Mali, wai a nan take sai suka ɗauki gadaran mai da martani wai akan civilian, kuma ko civilian ɗin Fulani. Wai aka je aka mai da martani akan Fulani wa'inda ba su je ba su gani ba. Haka Human Rights ko ƙungiyar Human Rights ta fito ta faɗa. Kun san abin da zai baka mamaki? Abin da zai baka mamaki, ku ji gallazawar da ake mana a nan Najeriya. Muke ta wayyo, muke ta wayyo, duniya an ja baki an yi shu. Wai sai wa'innan ƙasashen su da suke ko da yaushe suke cikin kishin al'ummarsu, ba su son abin da zai taɓa al'ummarsu, wai su ne ake ƙoƙarin ayyanawa a matsayin wai 'yan ta'adda. Wai haka fa ƙungiyar Human Rights ta kira su 'yan ta'adda. Wai Islamic Armed Group haka ta kira su. Ga rahoton nan na saka muku, Islamic Armed Group haka ta kira su, wai ƙungiyar 'yan ta'adda ne wa'inda suka yi juyin mulki, wa'innan sojojin. Wai har da kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma African Union, ECOWAS kenan, wai da su saka baki a cikin wannan lamarin akan gallazawar da Nijar da Burkina Faso da Mali suke ma al'ummarsu. Abinda zai baka mamaki, har yau matsalar nan da muke cikinta a Najeriya an ƙi magana. Babu inda ka taɓa jin Majalisar Ɗinkin Duniya ko African Union sun yi magana akan cewa Tinubu ya yi ƙoƙari ya kawo ma al'ummarsa mafita. Wai sabida me? Sabida inda suke ci abinci ne, 'yan siyasa ne, ƙasar mu ƙasa ce ta siyasa. Sun fi so wato inda za su ci abinci. Muna fatan Ubangiji Allah ya karya mana su, ya yi mana maganin su, har su har Tinubun lamu Allah.
To, abun mamaki baya karewa, musamman a ƙasa ta Najeriya mai albarka. Lalle wannan abin yana ƙara tabbatar mana, 'yan uwa, da mu fito mu dage mu yi abin da ya kamata don zaɓen shugaban da suka kamata. Ɗan uwa mai sare, wannan shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. Abin da nake so in gaya maka yanzu, duba halin da muke ciki. Lokacin da yaƙin nan na Iran da Amurka da ƙasar Isra'ila yake ɗaukar zafi, ku duba halin da suka samu, suka ce wannan dalilin ne yasa yau mai ya zama muna siyan mai 700 da wani abu, 600 da wani abu, sai da suka kai mai naira 1,400, saboda rashin adalci da rashin imani na mutanen nan. Yau ga mai ya dawo dala 60 a kasuwannin duniya, amma har yanzu muna siyan mai naira 1,300, kuma man ya da kuɗinsa na da, amma har yanzu sun ƙi su dawo. Amma ran da aka ce an ƙara kuɗi, ranar suke ƙara mana. Wannan ya nuna maka cewar, ɗan uwa mai albarka, mutumin kudu da mutumin arewa da koma wani irin addini kake da ma wanda bai yarda da addinin ba, ya zama maka lalle, ya zama maka tilas ka fito ka zaɓi mutanen da suka cancanta. Don wannan ya nuna maka cewar kusan doka a Najeriya kusan wasu tsiraran al'umma take aiki a kansu. Amma yau mutanen sun ce ai doka ce aka yi a ƙasar nan mai ya zama abin da ya zama. In duniya ta ƙara wa mai kuɗi, sai an ƙara masa kuɗi a ƙasa. Yau duniya ta rage wa mai kuɗi, yau har yanzu muna siyan mai, mutanen suna gana mana azaba. Mu talaka ba mu da mai karɓar kokenmu sai dai Allah. To, muna tawassali da Muhammadu Rasulullahi. Duk mai hannu a gallaza mana, Allah ka kuntata masa, ka inda kuɗin nashi Allah ka kuntata masa. Allah ka sa 'ya'yansa su zama abin tsoro a tattare da rayuwarsa saboda kadarin Annabi. Yau mai ya dawo dala 60, 65 a duniya, amma har yanzu muna siyan mai naira 1,300, 1,200 da wani abu. Wani irin rashin imani wannan? Lokacin da muke kasa cin abinci so uku a rana.